Tambayi Network. A inda za mu leƙa tare da ku birnin Dukku, wato jihar Katsina, inda za mu kawo muku fura da nono amma ta musamman.
Tabbas wannan fura da nonon na musamman ne.
A wannan shirin za mu nuna muku yadda al'ada ke zama muhimmiyar dama. To, wannan dai fura ce, wannan Katsina suna kiran shi dawo, wannan kuma suna kiran shi dambun fura. Dambun fura dai wani abu ne da ya zo yanzu a zamanance. Wannan nono ne, wannan kuma madara ce mai haɗe da sukari, wato condensed milk. Wannan kuma kwakwa, muna kiranta grated coconut. Wannan inibi ne. Wannan kuma muna kiran shi da almond. Wani abu ne da ba mu da shi a nan, daga ƙetare ake kawo shi. To saboda mun ce food fusion, kin ga shi yasa za mu sa abin da muka aro daga ƙetare. To yanzu dai za mu zuba furanmu a ciki, wato dawo. Kafin a dama ta ana kiranta da dawo. To yanzu kin ga mun zuba furanmu ko? To ko za ki taimaka sai ki zuba mana nono. To yanzu misali kamar ya kike ganin za ki juye mana shi duka. Ya kike ganin wannan fura ta zamani yadda za mu mai da ita ta zama sana'a? Ya kike gani? Yanzu za mu zuba wannan madara mai ɗauke da shuga a cikin ta.
Condensed milk kenan.
Eh, condensed milk kenan.
Ok, to.
Tunda ai kin ga mun ce zamani ko?
Eh,
Al'ada ta tadda zamani. Eh, to zaki zuba mana ita yanzu a ciki.
Shuga kenan da ake sakawa.
To amma ya ɗan isa saboda in ya cika wurin niƙan ko blending ɗin zai ɗan ba mu matsala.
Zai zuba Eh, haka ne.
To yanzu kin ga zamu niƙa ta wannan. Abubuwan da muka zuba zamu niƙa shi yanzu. To zamu niƙa. Amma za mu yi amfani da hand blender ne, tunda kin ga mun ce furar zamani kuma a cup take so.
Kuma mun sa a cup.
Yawwa, kin ga da wannan za mu yi amfani kenan. Kin gani?
Ok, yanzu sai an gama blending sai a zuba coconut ɗin kenan.
Eh, sai mun gama blending sai mu zuba sauran. Kin ga da maimakon yanzu kin ga wannan, me ake ce mishi, abun damu yanzu ya zama abun niƙa. Eh, ya zama abun niƙa yanzu. Eh. Kin ga a cikin minti A cikin minti ƙalilan kin ga mun dama furan.
Ya zo a zamanance.
To yanzu dai kin ga mun gama dama furan mu, furan mu ta damu. To za ki Eh, zan ɗan kunce wannan saboda in samu sauƙi, kai ya dinga ɗan taimaka min, kai ya dinga ɗiga haka ba.
Lallai kam komai ya zama a zamanance.
To yanzu Kin gani mun gama dama furar mu.
Yanzu me za a yi?
To kamar yadda muka ce wa'innan abubuwan duka Eh, za mu zuba a ciki.
Sai an gama dama.
To kin ga yanzu kamar kwakwan mu. Kin gani da wai san ana sa ma Ba a sawa.
Ba a sawa.
Ya kika ga kwakwan mu a cikin fura?
Kai, gaskiya daga gani zai yi daɗi.
Kin gani kana
Kwakwa gashi nan ta fito sosai.
Eh, kana sha kana Taunawa.
Taunawa. Za ka daɗe kana sha.
Yawwa, za ka daɗe kana sha, kin gani?
Sosai. Eh, yayi.
To yanzu dai za mu juye furar mu a cikin mazubi, amma na zamani kin ga.
To shi wannan yinin ba yanzu za a saka ba da almond ɗin ba?
Shi ma za mu saka shi, amma sai mun gama za mu akwai abin da muke cewa plating.
sai an sa a cup ɗin sannan ake sa? Ok, zai zama
Kamar ado na abinci, kin gane, ya baka sha'awa ido ma kafin ka ci.
Eh, na
So ganin inibin da waye a saman shi zai ja abin da zai attracting, yawwa.
Abin da zai attracting. Gane, eh.
To shine muke so mu yi da shi. Shi ma kan da inibin.
Almond ɗin.
Kin gani?
Furan nan za ta yi daɗi.
Kin gani ko?
Eh.
To yanzu kin ga ga inibin mu nan za mu zuba shi a ciki.
Ok.
To kin ga yanzu dai muna sa inibin mu a cikin fura. Ya kike ganin inibi a cikin fura ne?
Eh, gaskiya kice shi yasa ba a sa shuga ba. Kin ga shi ma inibi yana da nashi ɗanɗanon na shuga zai zai taimaka.
Yawwa, na zaki. Eh, zai taimaka wurin
Tun daga wannan condensed milk da aka sa, kin ga ba a buƙata.
Yawwa, madara mai sukari kenan.
Eh, gaskiya.
To wannan kuma almond ne. Kin ga dai ba mu da almond a nan, gyaɗan Laraba za mu kira ta.
Ai kan gyaɗan Larabawa.
To ita ma kin ga za mu sa ta a ciki ta ɗan ba mu Wannan ɗan ado ne, wannan na abinci muke. Kin san akwai ado da kake yi na garnishing ko plating, ko presentation muke ce mishi, tunda mun ce food fusion, ma'ana gargajiya ta tadda zamani. Yawwa, to kin ga wannan in mutum ya gani zai ta to shi ita wannan gyaɗar Larabawar mecece?
Fura ce.
Kuma ita ma kin, yawwa, ita ma kana ci kin ga kana ɗan taunan nan, tana da 'yan madara madara a Cikin ta.
sosai.
To yanzu zamu ɗan ƙara wannan madara mai duk dai.
A lallai kam za a ci
To zamu ɗan ƙara wannan madara mai sukari da muka rage.
Kin ga dai ya zama na a zamanance.
Kuma za mu ɗan barbaɗa kwakwan mu a sama. To yanzu dai kin ga dai furan mu dai ta kammala ta zamani, ya kike ganin ta?
Kai, gaskiya kam. Ta yi daɗi, da gani za ta yi daɗi, ta yi kyau.
Ga furan mu nan ta zamani ta Kammala. Maimakon da ka kwankwaɗe furarka lokaci ɗaya, to yanzu za ka ɗan ɗau dogon lokaci.
Gashi nan dai. Sosai kam kana sha.
Kuma ka zamanantar da fura irin ta Eh.
Ka zamanantar da shi.
To yanzu misali ya kike ganin wannan fura za ta tafi a kasuwar abinci? Tunda yanzu mun zo wani lokaci da kina ganin sana'ar abinci yanzu ta bunƙasa.
Sosai.
Eh, a matsayin ki na mai kayan shaye-shaye, ya kike ganin kayan shaye-shaye na sha nake nufi, na ruwa, kike ganin wannan sana'a za ta tafi?
Tana ma tafiya ai. Tana ma tafiya.
To kamar yaya fa?
Tana tafiya sosai yanzu ai gashi ana yi.
Za mu ɗan wannan. Malama Rukayya, ya kamata ke ma ki ɗanɗana wannan fura ko?
Gaskiya dai.
Eh.
Ya kamata mu ji yadda
Mu ji yaya wannan furar za ta
Gaskiya.
Ga inibin ki nan kuma. A ƙara ne? Na ga kamar inibin nan kina son shi da yawa.
Ai kam. Daga zai wannan ba sai an faɗa ba.
Zai yi daɗi ko?
Gaskiya.
To Malama Rukayya, ya kamata dai yanzu mu ɗanɗana furanmu. Wai.
Bari in ɗan ƙara na yi magana.
Ni dai na ci wannan? Na ci abinci. Ga kwakwa kana ci, ga inibi, ga gyaɗar bature.
Ne dai kwai.
Malama Rukayya?
Ta yi daɗi.
Ya kike ganin yanzu za a iya sarrafa ta ta zama sana'a?
Kamar wasa, yau ga mu a cikin inuwa ɗaya a matsayin miji da mata.
Haƙiƙa wannan ni'ima ce mai girma a gare mu.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci.
Jalila, ana cewa ba a ganin so, sai kuma gashi ni na gani, na taɓa da hannuna.
Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci.
Duk irin abin da na yi wa Kamal, amma a kwana 7.
Your Majesty. Nan da jibi za mu cika sati ɗaya and zan tabbatar ba ta nan. Kaga Don. Godiya ta tabbata ga mahaliccin da ya halicce ki har yawan zan.
Mahaliccin da ya halicci zuciyata da taka ya aminta.
A kwana bakwai, a kwana bakwai.
Ita ce kamar furar da suke kira yogo fura yanzu.
Fura, eh. Tana yi sosai yanzu za ki ga.
Ya kike ganin kasuwancinta a harkar abinci, sana'ar abinci, za ta tafi? Za ta karɓu ko kuma ta ma karɓu?
Ta ma karɓu yanzu kusan a abin sha idan aka cire milkshake ina ga ba abin da ya kai tafiya.
Gaskiya ita ce, eh. In aka cire milkshake wato.
Ba abin da ya kai ta tafiya yanzu gaskiya. Sosai ana yin ta kuma tana daɗi sosai.
Wato akwai wani ɗan uwanmu da na sani, shi kullum sai yayi order wannan yogo fura ɗin. Eh. Sai nake cewa me yasa ba za ka bari a dinga maka a gida ba? Sai ya ce a'a, ya fi son ta siya. To kin ga kenan kasuwancin ta yana tafiya tunda har zai je ya siyo maimakon a mishi a
Ai kin gane, kamar yanzu yadda muka bayani, kamar yanzu yadda muka yi wannan, kin san normally an saba a gida fura da nono.
Oho, shi yasa Eh.
In a gida ne fura da nono.
Da wuya yanzu ki ga a gida an yi a ce an saka irin waɗannan abubuwa.
Kwakwa da waye da wannan su gyaɗan Laraba wannan, eh.
Za a dama fura kawai da nono a saka shuga.
To amma ina ganin kamar ba iya wayannan abubuwa ake saka ba, kamar kina ganin zaka iya ƙara wasu abubuwa a ciki?
Eh.
Kamar na ga suna ɗan sa apple haka a ciki, ayaba haka.
Eh, wasu adda madara ana ƙara.
Ai to mun sa madara. Oh, powder, ta gari kenan.
Eh, Ana sakawa a ciki bayan wannan zaki wasu suna sakawa sosai.
Sai a samu mazubi mai kyau mai murfi sai a zuba ko?
Wannan bottle ɗin da ake mutum ya sa sticker shi sai kasuwa.
To, To masu kallon mu, kun ga dai yadda furan mu ta zamani ta kasance. Kuma ina ganin a harkar abinci ta zamani wannan fura za ta tafi. Domin fura ce ta zamani wadda suke kira wani lokaci da yogo fura. Kun ga dai irin kayan alatun da aka zuba mata. Idan mutum yana so ya fara wannan kasuwanci na yogo fura, zai tanadi duka wa'innan abubuwan da muka tanada, kuma zai tanadi mazubi na roba mai murfi mai tsafta ya zuba a ciki. Har ma misali ya yi stikarsa ko wani abu haka ya manna da sunan sana'arsa a jiki, ya zamana kuma tana da sanyi, domin ana son fura ta sanyaya zuciya, ya zamana abu ne mai sanyi da za a sha. Amma ina fatan za ku je ku gwada a gidajenku. Ku kasance a tare da mu a wani sabon shirinmu na Tukunyar Zamani. Kuma ku kasance tare da mu a manhajojinmu na TikTok, Facebook, YouTube da kuma Instagram. Ku kasance tare da mu a shafinmu na yanar gizo-gizo wato www.idonmatambayi.com.